Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu karo na biyu. Allah ya saka muku da alheri, musamman ma waɗanda suke yaɗa wannan shirye-shiryenmu da kuma waɗanda suke sauraro. Allah ya sa gaba ɗaya ya zama muku sadakatul jariya. Darasinmu a yau shine abubuwa guda 14 wanda ke sa namiji ya ƙaurace ma matansa gaba ɗaya. Kowa ya sani dai, aure tsakanin miji da mata akwai tarayya na haƙƙoƙi, mata tana da haƙƙi, miji ma yana da haƙƙi. Amma sau da yawa mata sukan yi waɗansu abubuwa wanda zai sa sai ga mijin ya ƙaurace musu, bai sha'awansu, baya kusantakansu. Abu na farko, akwai warin gaɓa na haihuwa, ko kuma abin da Larabawa suke ce masa mukulif. Idan mace Allah ya jarabce ta da wannan cutar, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abubuwa da dama wanda mace za ta samu waraka daga wannan cuta na warin gaɓan haihuwanta. Abu na farko shine, duk lokacin da ta yi al'ada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta yi amfani da baƙin turaren almiski, ta yi tsarki da shi, ta shafa a wannan gaɓan, zai taimaka ya kare ta daga wannan warin farjin. Abu na biyu shine, idan warin farjin yana da alaƙa da cutan kansa ko cuta na toilet infection, kamar a ce akwai ƙuraje a ciki ko akwai wani maruru a kan gaɓan, shi ma dai a taƙaice ana ganin in ta samu garin ‘ya'yan hulba, ta ɗan sa gishiri kaɗan, ta rinƙa ɗahara da shi kowane lokaci, sannan kuma ta lizamci yin ɗahara da ruwan ɗumi, shi ma zai sauƙaƙa mata warin wannan gaɓa nata na haihuwa. Babu yadda za a yi a zo a ce namiji ya ji sha'awar matansa matuƙan tana da irin wannan warin. Za ga duk lokacin da ya kusance ta zai ji warin, wani zai iya gaya mata, wani ba zai iya gaya mata ba, illa iyaka kawai ita matan ta ga mijinta na gudunta. So a taƙaice wannan dai cuta da maganinsa mun yi bayani gabaki ɗaya. Wadda ta san tana da wannan laluran ta iya ta rinƙa ji, in ma ba ta ji, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annazafatu min al-iman, tsafta yana daga cikin imani, sai ta rinƙa kulawa. An ce mace ta iya ta rinƙa kulawa, akwai ribobi da za ta ci. Misali, duk lokacin da ta yi fitsari ko bayan gida, in ta yi ɗahara sai ta shafa turaren almiski, ko da bata samu baƙin ba tana iya amfani da fari, amma zama ta zaɓi mai kyau, wanda ya fi kyau ya fi amfani. Hatta ma 'yan mata wanda yake ba su da mazaje, an ce in suna shafawa, musamman ma wadda kila an mata sihiri, ba mijin aure, aljani ya aure ta yana saduwa da ita, idan tana shafa wannan almiski, wato in ta yi tsarki sai ta shafa almiski, da ta yi tsarki ta shafa almiski, an ce ba da daɗewa ba za ta samu mijin da zai aure ta. Sannan kuma kaga ta yi tsafta ta yadda kuma ba za ta rinƙa ƙyaman mutane ba. Don in mutum ya kasance yana jin warin kansa da kansa, to in ya kusanci jama'a ma za ga da kansa yana zargin kansa. Abu na biyu shine akwai warin cin tafarnuwa, da haka ya kamata mace ta zama kowane lokaci tana goge bakinta. Duk da cewa na uku akwai warin haƙori, ko ya zama mai gida ya kusanci matansa sai ya gan haƙorin akwai datti da sauran abinci, yakan sa ya ƙaurace mata. Wannan shine na uku. To an kuma ci tafarnuwa. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ganin kuna cin itatuwa guda biyu, ko kuma kamar yadda mutane ke cewa Umar bin Khattab ya yi huɗuba a masallacin Juma'a, ya ce ina ganin kuna cin itatuwa guda biyu, na farko tafarnuwa, na biyu albasa. Idan za ku ci wa'annan itatuwan, lalle suna da amfani ga jikin ɗan adam, akan yi magunguna da su, to a dafa su ko a yi yadda za a yi a cire wannan warin tafarnuwa. Amma sai ga su da yawa mace za tana ta amfani da tafarnuwa ko da yaushe, Amma ba tare da an cire warin ba, da mutum ya kusance ta sai ya fara jin warin wannan tafarnuwan. Yau da gobe yakan sa mai gida ya ƙaurace mata. Abu na huɗu shine yin kwalliya irin zanen fuska wanda bai dace da zamani ba, wanda mai gidan yana kallo zai rinƙa yi ma matansa wani kallo na baƙauya. Wannan yakan sa ma mai gida ya zama innini. Na biyar, sanya sutura na bacci wanda shi ma bai yi daidai da zamani ba. Shi ma yakan sa, misali kila ta sa irin fatarin nan na tsofaffi, yana kusantar matansa sai ya rinƙa tunanin ai wannan ma matan ta zama tsohuwa don ta sa kayan tsufa. Haka dole ne abin da mace za ta sa a cikin jikinta, musamman ma lokacin da za ta kwanta bacci, ya zama ya dace da zamani. Na biyar, akwai barin gashi ba tare da an kitsa shi ba. Barin gashi ba tare da an kitsa shi ba, an bar shi haka nan watse, yakan sa mai gida ya rinƙa ƙyaman matansa. Wani magidancin zai faɗa, wani kuma ba zai faɗi ba. Na shida, warin numfashi. Za ga da yawa akwai maza masu warin fata, akwai mata ma masu warin fata. Amma duk dai in aka kiyaye tsafta da amfani da turare za a kawar da wannan. To misali za ga wani mutum in ka kusance sa da ya yi numfashi za ka ji wari, kamar yadda wata mata idan ka kusance ta da ta yi numfashi za ka ji wari. Idan mace tana da irin wannan lalurar, tana iya yiwuwa na sihiri ne, yana iya yiwuwa kuma a yanayin jikinta ne. To idan na sihiri ne, ta nemi magani kamar yadda mun sha gaya muku magunguna na karya sihiri wanda za a rinƙa yi. Ta rinƙa yawaita wanka musamman ma da sabulun sidir. Idan kuma zama yanayin jikinta ne, shi ma ta yi wanka da sabulun sidir ɗin kuma ta rinƙa amfani da kayan ƙamshi don ya taimaka mata. Ko ba mai gida ba, ba daɗi ki je kusa da jama'a kowa na daɗa hanci yana rurrufewa da hijabi in mata ne 'yan uwanki. Haka yana da kyau mata su kula da wannan. Na bakwai, akwai barin shi kansa gashin da dauɗa. Idan mace ya zama kowane lokaci gashinta yana da dauɗa, lokacin da mijin ya riƙe ta sai ga gashin duk yayi baƙi. Wannan shi ma yakan sa sai ga mace ta namiji ya ƙaurace matansa. Kuma wannan lalura da muke bayani a yanzu lalura ne da yayi yawa, wanda in ka ƙirga gidaje guda 10 ko 20 sai ka samu mazaje da dama sun ƙaurace ma matansu. Matan suna ta complain, suna sha'awar mazansu, suna son mazan su kusance su, amma mazan sun ƙaurace masu don me? Don irin wannan lalura. Na takwas, akwai mace ta bar jikinta da dauɗa, kila tana sana'a na ƙazanta, misali kila tana yin ƙuli ne ko tana soye-soye, ya zo zama maranta, cikinta gaba ɗaya duk mai ne da danƙo da dauɗa, shi ma yakan sa namiji ya rinƙa ƙyaman matansa, ba ma zai ji sha'awanta a irin wannan halin ba. Na ga na takwas ɗin nan saboda lokaci za mu iya tsayawa. In ya so gobe sai mu ƙarƙare sauran. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.